Wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, inna mar'ati la tamna'u yada lamisin. Ya Rasulullah, matana ba ta hana hannun mai ƙoƙarin taɓa ta, wato ba ta tura hannun mai ƙoƙarin taɓa jikinta. Kasan wannan siffa ce mara kyau ga mace. Ita mace ya kamata ta zama mai gudun taɓa jikin mutane, ba mai sha'awar ma taɓa jikin mutane ba. To shi ya lura matarsa ba ta wato gudun tamna'u ya da lamisin, wanda a larabce ma'anarsa kenan. Kala sai manzon Allah ya ce garribha, wata riwaya kenan, wato ka sake ta. Kai tsaye annabi ya ce ka sake ta. Wanda ya ce maka ba a ba da shawarar saki bai faɗa ma gaskiya ba. Kaga ya zo wurin annabi ne ce, ya Rasulullah, ina neman shawara. Mai annabi ya ce? Je ka sake ta. To amma kuma sai ya ce akhafu an tattaba'aha nafsi. To ya Rasulullah, kafin je gida ina tsoron fa kada raina ya riƙa binta. Wato kenan kaga yana son matan shi ko? Sai manzo Allah ya ce fastam biha, to kaje ka mori zaman ka da ita shikenan. Kaga shawaran farko ko rabu, na biyu fa je kai haƙuri ka zauna da abinka tunda tana da amfani. Wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. A riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talliqha, ka sake ta. Sai mutumin ya ce akhafu an tatba'aha nafsi, wato bi ma'ana ta tuqo ilaiha nafsi, ina tsoron in na sake ta saboda ina son ta, zuciyata za ta riƙa hararo ta akai-akai. Kala sai manzo Allah ya ce fastam biha, to sai ka zauna ka mori zaman ka da ita. Akwai riwaya kuma da ta zo a Sunan Nasa'i, ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ya zo ga annabi sai ya ce inna indi imra'a, ya Rasulullah, ina da wata mata, hiya min ahabbin nasi ilai, ina tsananin son ta a duniya, tana cikin mutanen da na fi so. Wa hiya la tamna'u yada lamisin, amma tana da aibu guda, ba ta tura hannun mai ƙoƙarin taba ta. Sai manzo Allah ya ce tallik haka, sake ta. Kala sai ya ce la asbiru anha, ba zan iya hakurin rabuwa da ita ba ya Rasulullah. Kala sai ya ce istamti biha, to kamar zaman ka da ita. Akwai riwaya kuma ta Abdullah bin Abbas har yanzu, anna rajulan kala, wani mutum ya ce ya Rasulullah, inna tahti imra'atan jamila, ina tare da wata mata kyakkyawa. Ai shi yasa ba zai iya rabuwa da ita ba, matar tana da kyau. Wannan riwaya ta tabbatar da haka. Amma tana da illa matar, la taruddu yada lamisin, ba ta tura hannun mai ƙoƙarin taba jikinta. Kala sai manzo Allah ya ce tallik ha, je ka sake ta. Kala sai ya ce inni la asbiru anha, ba zan iya hakurin rabuwa da ita ba fa. Kala sai manzo Allah ya ce fa amsika, to sai ka riƙe ta kai haƙuri kenan. To an samu riwaya da ta zo daga Jabir bin Abdullah na hadisin, na labarin. Shi kuma Jabir ya ce ja'a rajulan, anna rajulan ata annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga annabi fa kala sai ya ce ya Rasulullahi, inna li imra'atan, ina tare da wata mata, wa hiya la tadfa'u yada lamisin. Kaga shi ya zo da kalmar asiri maimakon la tamna'u, la tadfa'u yada lamisin, ba ta tura hannun mai ƙoƙarin taba ta. Kala sai manzo Allah ya ce tallik haka, je ka sake ta. Kala sai ya ce inni uhibbuha wa hiya jamila, ya Rasulullah, ina son ta dan ko kyakkyawa ce. Sai manzo Allah ya ce fastamti biha, to kamar zaman ka da ita kai haƙuri. To wannan hadisin kamar yadda muka ji shi, malamai a tarihi ba duka suka inganta shi ba. Kamar misali Ibn Hazmi ya inganta shi a littafin Al-Muhalla, zaka gani a mujallal na 12 shafin 343. Al-Imam an-Nawawi ya inganta shi a littafin At-Talkhis Sharh al-Jami' Sahih, juz'i na 3 shafin 452. Ibn Hajar ya inganta shi a Talkhis al-Habir, mujallal na 3 shafi na 452. Albani ya inganta shi a Sahihu Sunan an-Nasa'i, hadisi na 3465. Amma kuma a tarihi akwai waɗanda sun ce hadisin bai inganta ba. Daga cikinsu akwai al'imamun Nasa'i, yana cikin waɗanda ma sun ruwaito hadisin, kuma su ne farkon masanan hadisi a tarihi. Al'imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi sannan kuma yana takrijinsa. Hasali ma in banda al'imamul Bukhari da Muslim, a cikin ashabu sunan ɗin nan babu masanin hadisi irin al'imamun Nasa'i. Saboda haka yasa littafinsa, idan ma kana son ka guji hadisai masu rauni, to idan ka mallaki Bukhari da Muslim, mallaki Sunanun Nasa'i al-Mujtaba, shine al-Kubra, don masanin hadisi ne mai kuma ƙoƙarin ya tabbatar da hadisin da ya inganta. Ga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi ma ya ce hadisin ba gaskiya ba ne a littafin Rawdatul Muhibbin shafin 129 da kuma littafin sa Ilamul Muwaqqi'in mujallad na 4 shafin 265. Ga al-Imam Ahmad bin Hanbal, wanda shi ma ya ce hadisin bai inganta ba, wanda ya zo Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jawzi Yana juz'i na 2 shafin 272. Da Ibn Taymiyyah, shi ma Ibn Taymiyyah ya ce hadisin bai inganta ba. Yana Majmu'u Fatawa mujallal 32 shafin 116. Wato sai malamai suka zama kashi biyu a tarihi. Kashi guda suna cewa ya inganta, kashi guda suna cewa bai inganta ba. Ana samun hadisi da ke samun gardaman masana game da ingancinsa. To a kaddara ma hadisin ya inganta, shine al-Imam San'ani in ka dubi Subulus Salam juz'i na 2 shafin 284 ya ce ka suranta mai tambayan nan da yayi wa manzon Allah tambaya, ya ce masa ya Rasulullah, ina da mata ba ta son tura hannun mai ƙoƙarin taɓa ta. Idan zina ce, ya za a yi manzon Allah ya ce ka zauna da ita? Ka dawo ga ayar da muka karanta ɗin nan yanzu. Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta zina ga masu imani. Sai ce to ka jingina wannan fassara ga annabi akan cewa ya ce a zauna da mace alhali tana zina, wannan bai dace ba, saboda ayar alkur'ani ta haramta ma zama da mazinata din, li'annahu la ya'muru ar-rajula an yakuna dayyusan. Sannan ga hadisai da annabi ya karantar da mu, duk mara kishin iyalinsa ma manzon Allah ya tabbatar da bai shiga aljanna, ko mun karanta hadisan. To ya za a yi kuma wani zo ya tambaya ya ce ga wata matarsa ba ta tura hannun mai ƙoƙarin taba ta, manzon Allah ce je kai haƙuri ka zauna da fasika? Annabi ba zai taba faɗin haka ba. Sai zama kamar an samu tufka ne da warwara. Saboda haka in ma muka kaddara hadisin ya inganta, mai fassarar shi? Sai al-Imam San'ani ya ce al-aqrab al-muradu annaha sahalatul akhlaqi. Wato abin nufi a nan shine Larabawa sukan ce wa mace wato mai saukin hali, sukan ce mata mara tura hannu. Wato ita mace bai kamata ma ta zama mai saukin hali ba bisa ka'ida. Haka kurun ma mutum bai mata laifi ba, in ta zo wucewa za su yi kile, ya kamata ta yi mai ta murtuƙe ta ringa harara ko a rabu lafiya. To sai zama in za a wuce tana murmushi, ai kaga tana da sauƙi, ko da ba a kai ga fasikancin ba tana da sauƙi, ko bai kamata a ce mace na da sauƙi din ba. Wannan shine abin da musulunci ya karanta. La shakka malaman sunna sun tabbatar da haka. Shi yasa ake cewa idan matar aure ko mace za ta yi magana da wani namiji wanda ajnabi ne, kada ta tausasa harshenta. Ko me yasa? Saboda ai Allah tabaraka wata'ala ya hana matan annabi ma tausasa murya din a cikin Alkur'ani. Sannan kuma tausasa muryan shi ke nuna mace na da sauƙin hali, wanda har wani fasiki zai yi tunanin yana iya gaya mata maganar banza. Idan mace na murmushi ga kowa, kaga tana da sauƙin hali wanda zai ba fasiki dama duk inda ya ganta ya ga cewa zai iya latsawa. Wato wannan shine halin matar, sai ya damu mijin. Shi mijin yana so ya samu mace mai tsanantawa, mai nisantar abin da Allah ya hana, amma ita tana da sauƙi haka. Shine yasa yake cewa la taruddu yada lamisin. Sai manzo Allah ya ce tunda dai abin bai kai ga zina ba, ai ba laifi kai haƙuri ka zauna da ita a haka. Amma ko a hakan ai manzon Allah yana nuna ita kanta wannan matar bai dace ma a zauna da ita ba. So muna iya fahimtar saɓani da aka samu game da fassarar ita wannan aya. Fassara ta farko ita ce mafi inganci, ita ce muka fara gabatarwa. Wato ayan nan tana haramta aure ne a tsakanin mutumin da yake yana da kamala da mutumin da zina ta bayyana gare shi. Akwai haramci, Allah ya haramta wannan auren sai fa idan an samu tuba. Saboda Allah da kansa ya faɗa a ƙarshen ayan nan ya ce wa hurrima zalika alal mu'mini. Saboda ka ba daidai ba ne kana neman mace da aure sai asiri ya tonu a ce ai fasika ce, kace a to bari za a yi haƙuri. A'a, haramun ne wannan auren, haramun ne. Idan kana zaune da mace zinanta ya bayyana, zama da ita haramun ne.